Wallahi kai kana ganin Tinubu, kana ganin Tinubu, wallahi ka tabbatar da cewa ba musulmi bane, kawai an lulluɓe wa 'yan arewa ne. Kana ganin yadda ya je gaban shugaban kiristan na duk duniya, wallahi kana gani ka tabbatar da cewa arewa ba manya. In dai za a ba su kuɗi, in dai za a ba su kuɗi, to wallahi za su iya ɗauko ba Yahudi su ce musulmi ne. Za su iya ɗauko ba Yahudi su ce musulmi. Amma sai gashi alhamdu wannan ya tsaya yi ta, wallahi bai iya ta ba. Amma haka aka shigo rigar musulunci aka yaudari al'umma. Shi yasa wani lokaci idan muna cewa arewa ba manya, mutane suna ganin kamar muna rashin kunya ne. Wallahi babban arewa in za a ɗauko ba Yahudi a lallaba masa rigar addinin musulunci ya ba su kuɗi, wallahi za su maida shi ƙaton musulmi a cikin musuluncin ma su ce malami ne babba. Yau dai gashi Allah ya tona musu asiri. Me ya kai Tinubu wajen rantsar da shugaban kiristoci? Tun da ake wannan abubuwan, ka taɓa ganin wani shugaban musulmi ya je rantsar da wani shugaban musulmai? Wallahi sai dai su miƙa saƙon gaisuwansu ko kuma su tura ɗan aiki. Amma yau sai ga Tinubu, ga ɗansa, ga kuma shi Peter Obi, daman bar shi mun san ba musulmi bane. Sai ga kuma abin da zai baka mamaki, ta yadda zaka tabbatar da cewa shi fa ɗan arewa in dai akan kuɗi ne, wallahi zai iya sai da babansa da mamarsa. In dai ɗan arewa ne akan kuɗi ne, musamman wa'annan shugabannin namu da ba kishin arewa suke ba. Fa wai musulmi ne wai, amma aka ce wai ‘'ya'yansa gabaki ɗaya kiristoci ne, kuma matarsa ma wai ita fasto ce a cikin addinin musulunci ne. Amma haka malaman nan suka fito suka dinga cewa kai akwai ma wanda ya ce asalinsa bahaushe ne. Aka zo ana musulun kai, na rantse da girman Allah, Allah sai ya ƙona ku wallahi da rayuwarku. Waɗanda suka sa aka zaɓi wannan bawan Allah, wallahi sai kun ga hisabi da rayuwarku wallahi. Amma wallahi kun cuce mu. Amma wallahi Tinubu ba musulmi bane, Tinubu katan kiristan ne. Wallahi Allah ne tona mai asiri a yanzu. Ku gan shi fa yanda yake zuwa yake hannu da shugaban Katolika, ake ce mai kowaye ne. Ku ga yanda yake hannu da shi fa. Ku duba ku ga yanda ya ebi zugarsa fa ya tafi. Ina ma laifin ya tura matarsa? Kai, la ilaha illallah. Wallahi arewa ba mu da manya, wallahi ba mu da manya a arewa. Wallahi manyan mu din akan mu sun yadda a kashe kowa. Malaman mu akan kuɗi sun yadda a kashe kowa, har na ce akan mu. Yau dai gashi Allah ya riga tona muku asiri. Kuma yanzu idan zaɓe ya zo sai ku ƙara zuwa ku ce mana musulun musulun. Amma ba mu taɓa ganin shi da Alkur'ani yana karantawa ba, ba mu taɓa ganin shi yana jan wata aya sahihiya a matsayin sa na musulmi ba. Buhari da yaudarar da ya mana, mun san Buhari musulmi ne kuma yana karanta Alkur'ani, yana jan sallah, mun gani da idonmu. Amma wannan bawan Allah daidai a gurin kamfile ce alhamdulillahi rabbil alamin ma sai da aka karasa masa. Zunzurutun munafurci, waɗanda muke ganin manya ne na bayansa su suke karasa masa ya faɗa daidai. Amma yau gashi nan ya fito a mutuminsa, a na gaskiyansa, ƙaton arne ne, ƙaton arne ne, ashe mu sani ba. Gashi nan ya je ya kai ziyara, amma shiru kake ji, sun ja baki sun yi shiru. Duk cikin waɗanda suka je ziyara nan babu musulmi ɗaya da ya je rantsar da shi. In ka ga shugaban ƙasa ya je, to wallahi ba musulmi bane, wallahi ba musulmi bane. Musulman sai dai su tura saƙon gaisuwa ko zuwa ba sa yi. Amma yau gashi cikin ikon Allah, Allah ya tona muku asiri kuna kallo.